Wallahi al'azim, a nan Kano dai, a wannan siyasar da zamu shiga ta nan Kano, zamu zo mu zaɓen nan, ba wannan sai ka da Abba, kowaye bai isa ba wallahi.
In yayi wancan tikitin da A wancan tikitin in an yi shi ko kuma ko da ba
Ai ni ban rantsa dan wani ba. Ni dai ina nuna maka ne, ai kowa yana cika bakinsa ko? To ni ma na cika na, kuma na cika ya fi so 100 a wannan tashoshin. To yau ma na cika. Ku kuka kanku?
Ƙuri'a kuke sare ko kuma wancan kalmar ta
Kama ɗauka dusa za a dinga zazzagawa. Buhun dusa za a dinga zazzagewa a matsayin ƙuri'a. Ka ɗauka ma haka za a yi. Abba sai ya koma gwamna. Ba kadda za ku yi da mu kuma. Zagi ku ku ta zage mu, muna kallon ku. Me za ku yi mana, garin ku ne? Da Allah ya yi ku mu ba hiye mu ba? Da Allah ya gina ku yi muku abin da ya muku, mu ba Allah ne ya yi mu ba? Shi Abba bai da asali? Ya bi ka shekara 40 har da kanka kake ba da labari ka kure a daka. Kuma yanzu ka ɗauko wannan ka tsinewa. Ka ce wai zo zai gaji wani saboda kai ne dan mai ba da rabo. To an kai kake ba da rabo, mu ya makura ya ma hakura mu bi ka. In dai Allah muke bi, wallahi Allah sai ya kada kai ya bai Abba. In dai Allah muke bi, na cika baki. Allah da muke bi, wallahi mun yi imani da shi. Wallahi baka yi saƙon ku saka kada abu ba.
Amma yan tsohon APC.
Na faɗa wa ɗan Kano wannan duk abin da zai yi. Wani tsohon APC kake magana, wani tsohon ADC, wani NNPP, kowa ya gama zancen sa.
Wai taron da aka je aka yi a mazaɓar
Buba Galadima ne zo zai mana zaɓe a Kano?
Gawuna a mazaɓarsa.
Ai wannan abin dariya ne ma, abin sha'awa, abin dariya.
Kamar ya.
Gawunan da muke ɗaukar mazaɓar da muke zuwa, ba mazaɓar Nasarawa suka je suka ihu ba, suka yi abin Nasarawan da muke faɗuwa, kai ma a nan faɗuwan za ka yi.
Gawunan ba zai ci nasara ba.
Ayo, oho na sani, a lissafa cin da i baya. Ni kar ka sa mun zancen Gawuna, domin har yau akwai rago mutunci. Ba yan iska muke tsakaninmu da shi ba, akwai mutuntaka, amma mu ba za a hana faɗar gaskiya ba. Idan Gawuna ya tafi ADC gurin Kwankwaso, ya yi wa kansa kiyamar laini, domin a nan na san ba za a yi shi ba. A can kwan Allah ya taimake ya ci bulus, sai a ce zo ka zama, tun da san zuciya ne. Amma in da gaske ake can din ma, in kuma yana nan, ai ba a nuna wani ba, in dai da gaske ake. To da abin ne gashi nan.
Ba cancanta.
Ni na rasa zancen da ake gaya talaka yake ihu yake bi. Ai wani abu da zaka kallata cancanta a ina? Ai babu cancanta, babu daidai a cikin lamarinsu. Buƙatar zuciya kawai ake bi. To ko zuciyarka kai da Allah yi ka da ita, ka biye mata, wallahi ba za ka yi nasara a rayuwa ba. Ka dinga tafka asara kenan. Me za da san zuciya? A shi Abba Gida Gida ba dan Kano bane. A shi ba shi da albarkar da zai zama gwamna. Shi iyayensa ba sa ma albarka ba. Albarka gaba ɗaya tana gun wani mutum. Shi iya da ya zama shi zai kuma sauke shi. Allah mu kuma mun gaya maka, kai ka bai Abba, kuma muna sa rai ka kuma bai Abba.
Akwai sila amma Alhaji Garba.
Ai ba mu raina sila ba, sila ta huce iyayen Abba? Akwai silar da ta huce iyayenka? Shi ba ya zama ba da naƙuda aka haife ba, Kwankwaso ne ya haife shi. Dai iyayensa su ba su yi wahala ba. Iyayen Abba ba abin da suka taɓa Abba ya zama mutum. Kwankwaso ne ya masa. Duk rayuwar da Abba yi da iyayensa suka samu albarka, ya riƙe amanar ka, kai bai ci amanar ka ba, saboda gaskiya da amana ya ba magana iyayensa. Albarkar iyayensa ya samu da tarbiyyar iyayensa ya maka biyayya. Shekara 40 lokaci guda ka raina sai ka da shi. To ka da shi. Yadda muka ɗauki wannan duniya, mu abin da muka ɗauke ta komai ima akai mana Allah ne. Mun dogara da shi. Kuma imanin kowa cikakke haka yake. Amma dai ni ina so in gaya mutanen Kano a daina zuga ku, musamman mutumin karkara. San zuciyar nan yayi yawa. In dai mu da muke faɗa ba ku gane ba, to ku kallaci shi shugaban abin da yake faɗa, da na jiya da na yau da na gobe. Ba za ku yi kanku faɗa ba? Sai wani mutum ya nuna muku shine mai gaskiya. Ba ma raina namu. Mu a gurin mu Kwankwaso uba ne, uba ne, mutum ne. Ba ma raina shi. Amma aka zo za a shiga hurumin Allah, wallahi sai mun tanka. Domin al'amarin mu, mu ba za a raba mu da shi ba. Ba boka, ba malam, ba tsubbu, ba shirka, ba sihiri. Allah kurin maka riƙe.
Siyasar ku addinin ku.
Siyasar mu addinin mu. Ba mu taba wasa da wannan damar ba. In mutum ya fahimce mu, ruwansa. In ya ga hakan zai yi, ruwansa. Amma ku karu zagin ku, wallahi mun kada ku.
Amma
a nan dai Kano ba abin da za ku yi mana ku
Kabiru Alhassan Rurum ya yi wata magana a taro a nan filin rufaffen ɗakin taro na Coronation.
To ya ce me?
Ya ce dole sai an cire jar hula in dai ana so a
Shi wannan daman yana jin haushinta.
Jar hular?
Eh, baya kaunarta. Wannan al'amarinsa ne tsakaninsa da ita. Ai shi ya fara ɗauko jama'a 'yan majalisu, ya ce mu je gun Ganduje a cire jar hula. Aka yi ta ɗura wa jar hula ayar. Wannan rana ba mai bacci ba. Suka samu Kwankwaso suka dinga surfa a lokacin. Ai Kwankwaso baƙin ciki muka je rediyo muka yi awa ɗaya. Ba a lokacin ba ne ma wani rubuta ka da ya je gun Kwankwaso, tunin Ganduje, yau za ka sauke su kore da kore da gida da yau ya sauke su. Ya ce to ku ban takardar. Me suka ce yau za ka sa hannu wasu.
Har da wani zaɓaɓɓen na majalisa yanzu da yake cewa ƙarya Kwankwaso yake yau Kwankwaso ne mutum. Ta ɗaukar kallon su ai. Ai ba wanda ya sa wallahi yau sai an kori su kore ko su suke. Ya ce to me suka yi? Sun fi ku gaskiya ba. Ku zage-zage kuke, su sulhu suke yi. Yau a garin nan muna kallon kowa da rashin kunyar su Malam Idris. Kuma ga sanan su ake tanadawa. Yau da Kwankwaso ne ya buɗe ido su ne mutane, ba mu da muke cewa ya adalci. Ai ba su da kirki shugabannin nan. Ka gan su nan kaman gaske. Su ta ƙarya suna zara ido kamar masu gaskiya. Haram ku a gunsu. Haram a gidajensu. Wallahi in aka gaya maka wani abin kai dai ba za ka raba ba.
Wasu daga ciki ko
Wasu su yawanci sai imanin baka. In ka nada mutum zaka kada shi gobe. Aikin kenan. Ya kan mai mazan saurari wannan. Ni fa da lokacin da muka zo muka yi aron gama ga ni ga gida daga mutanen nan. Muka dudduwa musu ahir. A rediyo ma aka ce ba za a sa ba. Haka muka kare musu tatas. To Kabiru har yau yana nan da haushin jar hula. Ni ba zan ce komai ba. Haushin ta yake ji.
Amma ya sa ta ya dawo 2000.
To ina ruwan Garba?
Ya ci zaɓe da
Na ka tambaye ni ne na ce haushin ta yake ji. Ni jar hula ba abin da ta yi mun.
To kana goyon bayan gwamnan ya cire da ya ce a cire ta?
Ni ba ruwana da wannan zance. Idan Abba ya ga zai sa jar hula ni ma ina sha'awa. Ta yi makyau. In ya ga cirewa zai yi nemo baka ka ya nemi gawayi ma ya shafa a fuskar sa ba ruwan Garba. Ni abin da na yarda da shi ba zan ci mutuncin kowa akan wannan tsari ba. Abin da kake so ka je ka yi. Shi Kabiru Alhassan baya ƙaunar jar hula ba yanzu ba ne. In yanzu ya kuma haifar mata ya ce sai an ga bayanta me laifinsa? Amma bayan an gama tsine mata a wancan lokacin ita ya ɗauka ya sa fa ya zama yanzu. Kaga ai da kunya da kara. Ni ina so a riga kara. Ita ya ɗauka sannan ya tsine mata muna tare suka bar mu. Suka ce sun gano ita ce gaskiya. Ya kuma sa ta ka tsine abu kamar da shi. Ai gaban Kwankwaso ne ma yanzu duk abubuwan da ya tsine yanzu su yake kalawai su dawo. Ta ƙare. Wannan duniya Allah ka nuna A haka take.
A siyasa kenan da Ba ta da masoyi na dindindin.
Babu.
Ba ta da maki na dindindin.
Babu, ni ma ban ce ta yi ba. Allah ya kiyaye. Amma dai Kabiru baya son ta kuma ita ya koma ya sa yanzu ita majalisa. Daga majalisar jiha ya tsine mata ya cire ta. Ta ɓaci. Shi ma alhaki ya cinye shi. Ya koma ya cire. Ya ɗauko a basa ya kuma sawa ya koma gidan Kwankwaso. Wannan abubuwa shi ba damfara ba, shi ba wayo ba. To waɗannan Allah zai bar mu zauna lafiya muna wannan halin? Ka je can ka shirga ƙarya ka rayu, ka dawo nan ka koma ka ce can ɗin bala'i ne, ka zo nan ka rayu. To ai wannan shine ni nake na rasa dabara a ciki. Eh, Kabiru Alhassan baya son jar hula ya tsine mata ba ruwan Garba. Ni a guri na jar hula ba ta da laifi. A yau ɗin nan na ga dama ko da da na ga ya Ganduje na ce zan ɗana ta fa, ita ai ka iya ɗanawa.
Jar hula?
Eh, ai ba ruwan Ganduje. Yanzu nan na ga dama yan wata 10 na sa mata. Har zaɓe.
Ba za ka ga canjin fuska a wajen sa?
Me zai mun? Da can ma da aka cire a gidan gwamnati. Ni da gida da ba mu cire ba. Haka muka ringa yau da ban mu ɗaɗɗau ɗaɗɗau. Wasu yaran nan sai musu kura su suka zo suka rana suka samu Usman Bala. Za a yi tafiya muka zo muka gaisa. A kuma ku cire muka ce ba mu cire ba. Shine Usman Bala ya kallace mu ya ce duk wanda yake ƙaunar mu, duk wanda bai cire jahula ba mu ba shi. Ba mu ba shi a gaban mu. Duk gidan mu biyu ne masu jar hula. Na ce to gida da tunda muna shigowa cikin mutanen nan ba da zabi. Ko dai mu sajar hulan nan ko kuma mu hakura da zuwa gidan nan. Haka muka hakura muka jingine su muka zube jar hulan mu dan a zauna lafiya.
Ba dan ba kwa so ba.
Kwarai kuwa a yaran suna nan suna ji.
Alhaji Garba.
Su kuma suka cire abinsu suka ƙone.
Da zafi.
Amma ya gasu da abinsu ɗaɗau ɗaɗau yanzu. To ai duniyar wato wani wayewa ce ta Kano in baka san Allah ba sai su halaka kama. Wallahi sai ka yarda.
'Yan siyasan nan.
'Yan siyasar Kano. Musamman Kano. Ya Kwankwaso suka ce ya zunduma gemu iri duk zakin da zai gemu ya gama ya ɗauko gemu yana yawo da shi a gari yanzu. Dama Allah yana jarraba ka ai.
Wani gemu ya ɗauko yanzu?
Ko gemu ka kai, ai da gemu ka zai yawo talla yanzu. A yanzu duk zancen sai yake gemu, kaga gemu zangan zangan a wuta. Haka yake cewa gemu nan shi kullum yana karkare haɓasa a ce yaro ne. To ga gemu na Allah ya jarabe da su yanzu zai tafi talla. Ruku ruku. Ka dinga ɗaukar gemu kenan bayan fari ma ja zai zo je ka kinkima aka shiga gari.
Alhaji Garba.
Kaddara ka shi haka.
Ina saƙon ga
Mu abin da muka yarda da shi Malam Idris, duk abin da zai kawo alkhairi a jihar Kano da Najeriya Allah ka tabbatar mana da shi. Duk abin da zai zama alkhairi ne a Najeriya da jihar Kano, ya Ubangiji muna roƙonka Allah ka tabbatar mana da shi. Allah ka sani dukkan mu makafi ne akan ka. Ba mu ji ba, ba mu gani ba, ba mu sani ba, ba za mu sani ba. Sai abin da ka tsara. Muna roƙonka da daddare, ba wai a rediyo ba, Allah ka sani. Ka tabbatar wa da Najeriya alkhairi, abin da ya fi zama alkhairi Allah Najeriya ka tabbatar mana da shi. Wannan shine addu'ar da za mu kira mutane su yi, kuma ita muke yi.
Ba mu da abin da ya huce wannan, Malam Idris. Amma duk wani babba a Najeriya ya koma yaro. Yanzu girma sai wanda kaji kawai. In kun huɗa da mutum, in ciniki ne ko ku kare, ya baka kuɗin ka, ka ɗau kayanka, kai ka bashi kuɗin sa, ka ɗau kayanka. Shine kawai rayuwa ta rage yanzu. Amma mun rasa mumuni. To zo ka tsaka yanzu a siyasar Najeriya, su suke mulkan Najeriya, daga mun ka ga mun wani mumuni ne. To mumuni ba zai mulki bai na za zauna lafiya? Kowa sai son zuciya. Najeriya fa ba mumuni a masu mulkin Najeriya. Ban ce da kai 100% ba. Kamar Kano ne a ce ba arni, Kano garin musulunci ne, ai da arni. To a Najeriya masu mulkin Najeriya, tawa fahimtar ni Garba, ban san mumuni ba. Da masu nema da wanda suke kai, ni ba san mumuni ba. In kuma da shi a zo a yi min misali, Garba a yi min misali. Da mumuni dai a baya sai a ce Buhari ne. Ko kuma haka ba ne a gurin yan Najeriya? To yanzu ne duk mai mulkin Najeriya ni ban ga wanda ya fi wani ba.